Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da shigowa cikin wannan darasi na set. Yanzu za mu ga menene ma'anar set. To, set dai kamar ma'anarta ne da Hausa da za a ce set ɗin abu, jeri na wani abu ba da ma'ana. To, ga shi nan kamar jerin wani abu ne wanda yake daki-daki aka ba da ma'anarsa a ɗaukaci, wanda in aka fara da ɗaya, biyu, wanda ya zo ko bai gani ba zai san menene a gaba. Ya san jerin menene saboda ya ba da ma'ana. Misali. Ga misalin set na vowels: A, E, I, O, U, A, E, I, O, U da Turanci kenan. Sai kuma set ɗin even numbers ƙasa da 10. To, even numbers, lambar da ke rabuwa biyu ƙasa da 10 su ne biyu, huɗu, shida, takwas, iyakarsu kenan. Sai na uku, set ɗin kayan marmari, ga su nan apple, banana, mango da dai sauransu. Kaga in mutum an ce ya ƙara jero set ɗin kayan marmari zai iya lissafo sauran. Sai na huɗu, set ɗin alphabet da Turanci, ga su nan A, B, C, D, E, F har zuwa Z dai. Shi ne a taƙaice kenan, wannan shi ne ‘yan taƙaitattun misalan set. To, a lura sosai, duk sanda za a sa wani element na cikin set dole sai an saka shi a cikin curly bracket, wannan bracket ɗin kenan. How to represent a set. To, ta yaya ake sanya element a cikin wani yanayi yadda za a gane shi a matsayin set? To, ga hanya guda biyu nan, wato roster form, za a yi list ɗin kenan, za a yi list ɗin abu a jere a sawwaƙe za a nuna maka. Da an buɗe curly bracket za a yi maka list. Shi ne aka ce write all element inside curly, za a rubuta dukkanin abubuwan da wannan set ɗin ya ƙunsa, jerin za a jero maka babu wata wahala. Sai aka ce misali, sai aka yi set ɗin ɗaya, biyu, uku, huɗu har zuba su gaba ɗaya, iyakarsa kawai ake so, shikenan ba a wahalar da kai ba. To, na biyu shine set builder form, wato za a saita maka yadda element ɗin zai kasance, ma'ana describes properties of elements. Za a yi maka bayanin yadda siffar shi wannan element, wato member na wannan set ɗin yake. Za a yi ma describing ɗin shi, kai kuma sai ka je ka rubuta shi, ka yi list ɗinsa. Example, aka ce aka buɗe curly brace guda ɗaya, aka ce x, aka yi wani karan tsaye, wato na nufin such that, cewa wannan x ɗin ta farko is x such that x is an even number less than 10. Wato x, cewa ita x ɗin ita ce even number, lamba mai rabuwa biyu, less than 10, ƙasa da 10. Read as the set of all x such that x is an even number less than 10. Yadda ake karanta shi kenan, the set of all x, set of dukkanin member da ke cikin wannan set ɗin, cewa su ne even numbers ƙasa da 10. Ga example ɗin roster form list kenan. Na ɗaya muka ce mun yi list ɗin 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19. Idan mun kula, list ne na odd numbers less than 20. Daga 1 zuwa 19 odd numbers ne ƙasa da 20. To, sai na biyu shi kuma ga shi nan 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, dot dot dot. Ya nuna babu iyaka kenan, zai ta tafiya da ƙarin biyar biyar biyar, zai ta ƙarawa har babu iyaka. To, shi ma wannan wani kala ne na set wanda kowa zai iya ci gaba. Sai na uku ga shi nan set of perfect square, 1 square, 2 square, 3 square, 4 square har zuwa 9 square, less than 100 kenan. 1, 4, 9, 16, 25, 36, 49, 64, 81 su ne complete perfect square wanda value ɗinsu bai haura, bai kai 100 ba. Sai number 4 ga shi nan, shi ma wannan ya zama kamar generalizing ne, kamar series 2n, wato wata lamba ce sau biyu, na gaba kuma lambar sau uku, na gaba lambar sau huɗu, lambar sau biyar, lambar sau shida, lambar sau bakwai ya zama 2n, 3n, 4n, 5n, 6n, 7n, ya danganta da wace lamba ce. Idan ya zama lambar biyar ce, ya zama 2n, muna da 10, 3n muna da 15, 4n muna da 20, har dai kowane adadi muke so. Da an ga wannan dot dot ɗin na ƙarshe, yana nufin ba a samu wajen tsayawa ba, babu iyaka kenan.
To shi kenan, yanzu sai misalin set builder form, wanda na ɗaya gashi nan A, wato set ɗin A daidai yake da wani element x such that wannan element ɗin natural numbers ne tun daga 1 har zuwa ƙasa da 100, wato less than 100. Daga ɗaya mun fara counting numbers, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, har inda muka kai 91 da biyu da uku da huɗu har 98, 99, ƙasa da 100 shine wanda ake nufi natural numbers ƙasa da 100. Idan kuma sun haura 100, to za su tafi babu iyaka a ta ƙirga. Sai misali na uku na set builder form, wato set ɗin Z is equal to Y, wato Y shi ma wani element ne such that wanda yake shi wannan Y element ɗin is undergraduates, wato masu yin digiri ne, having GP, wanda suke da GP grade point 11.50 in Nigeria, wato a Nigeria dai duk grade point baya haura 5 point. To sai aka ce a Nigeria ga wani ya sami 11.50, don haka zai zama wannan set ɗin babu kowa, ma'ana Z ɗin is equal to empty set. Idan aka curly bracket, su kaɗai ɗin su tsuran suna nufin empty set, wato set ɗin babu kowa, babu wanda za a samu ya kai wannan GP ɗin har ya kai 11.50. To sai misali na uku, set ɗin G. Set ɗin G is equal to A, wato wani element ne such that A wannan element is all the governors in Nigeria, wato gaba ɗaya list ɗin gwamnoni ne na Najeriya. Sai muka ce misali amsa shine, wato G, set ɗin G shine, sai na bada misalan gwamna His Excellency Abba Kabir Yusuf,
His Excellency Babagana Umara Zulum,
His Excellency Shehu Sani da dai sauransu, har zuwa gaba ɗaya gwamnonin da muke so rankatakaf a Najeriya. To wannan shine misali na set builder form, na fatan an fahimta da kyau da kyau. To anan muka kawo ƙarshen darasin namu na yau, da haka sai mu tara a ci gaban bayanin mu na set domin mu ga wasu ƙarin bayanan a kai. To ma'assalam, see you tomorrow.